بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 59 a cikin wannan hadisi, a cikin wannan karatu insha Allah. Za mu tashi a hadisi na ƙarshe a babin da malai mata ke da babul qira'ati fi sala, babin da yake bayani kan karatu a cikin sallah. Wannan babi din mun karanto hadisan da malai ya koro, sai wannan hadisi da rage a ciki, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu an. Malai ce an Jabir radiyallahu an, an karɓo daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata a gare shi, qala li Mu'adh, ya faɗa ga Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an. Manzo Allah ya ce Mu'adh, falaula sallaita, da dai a ce kayi sallah ne, bi sabbi hisma rabbikal a'la, da karanta sabbi hisma rabbikal a'la, washamsi wa duhaha, da dai a ce a cikin sallar ka ka karanta washamsi wa duhaha, wallaili idha yaghsha, sannan ina ma dai a ce ka karanta wallaili idha yaghsha, fa innahu, saboda yusalli wara'aka al-kabiru, akwai manyan mutane wanda suke sallah bayanka, ma'ana manyan mutane ta ɓangaren shekaru, wanda shekarunsu sun yawaita, sun tsuha, dattijantaka ta kama su. Wadda'if, akwai masu rauni da ke sallah bayanka. Ma'anar masu rauni, ko dai wanda jikin shi baya da ƙwari ta yadda baya da jimirin doguwar tsayuwa, ko kuma baya da lahiya, ko abin da ya kama da wannan. Wazul haja, da kuma mabukaci, bukatu kuma iri-iri. Akwai wanda watakila yana da buƙatar ya je wani wuri, akwai watakila yana da buƙatar ya je ya aikata wani aiki, ko akwai wani wanda yake jiran shi, ko kuma yana da buƙatar wani abu daga cikin abubuwan da suke samun mutum na buƙatuwa ko na buƙatu na yau da kullum. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi cikin Kitabul Azan, babu idza tawwala al-imamu wa kana lirrajuli hajatun kharaja fa salla, da kuma babu man shaka imamahu idza tawwal, da kuma babu idza salla thumma amma qauma.
Haka al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya sake rawaito wannan hadisi din a cikin Kitabul Adab, babu man lam yara ikfara man qala dhalika tanawulan aw jahila. Sannan al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi din a cikin Kitabus Sala. Sai dai al-Imam Muslim a riwayar shi babu wannan magana da annabi yake cewa fa innahu yusalli wara'aka al-kabiru wad-da'ifu wa dhul haja. Rawin wannan hadisi shine Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu. Tarjama shi ta gabata gare mu, hadisi na 37 a nuskata. Wannan hadisi din idan ka kalli yadda malam ya kawo shi a nan, za ka ji ba za ka fahimci ma'anar shi ba kammalalla, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce Mu'az, ina ma dai a ce lokacin da kai sallah ka karanta sabbih isma rabbikal a'la da suratul laili da kuma suratul shams, saboda a bayanka akwai wanda suka manyanta, a bayanka akwai masu rauni, a bayanka akwai mabukata. Za ka ji ba za ka fahimci ba haƙiƙanin menene ya faru har annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma Mu'az irin wannan magana ɗin. Wannan hadisi, hadisi ne wanda yana da tsawo, malam ya gajartar da shi. Yana daga cikin al'adar malamai, musamman malaman hadisi, idan suka so kawo hujja da hadisi, wani lokaci sukan yi ikhtisarin hadisin, ma'ana su takaitar da shi, su kawo daidai gabar da suke so su kawo, wadda ita suke son su kawo hujja da ita. Wannan malaman hadisi suna wannan, da kuma malaman fiqihu da sauran malaman musulunci. Amma idan ka duba musamman malaman hadisi, idan ka duba Imam Bukhari rahimahullah, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke yawaita wannan a cikin Sahihul Bukhari. Yakan yi ta gugunce hadisi, yana kawo hujja da shi kan waɗansu mas'aloli, yana kawo babuka da shi, ya maimaita hadisi ɗaya sau biyar, sau shidda, 10 ko abin da ya kama da haka. Haka al-Imamun Nasa'i rahimahullah shi ma yana da irin wannan uslubi na yayyanke hadisai da sauran malamai. Al-Imamu Muslim rahimahullah yana ɗaya daga cikin malaman da ba su yawan maimaita kawo hadisi, ba su yawan maimaita kawo hadisi, sai dai in buƙata ta kama. Kuma in zai kawo shi, zai kawo daidai buƙatar ne, sai dai in ya zamanto farkon hadisin yana da alaƙa da ƙarshen hadisin. To a irin wannan halin sai ya kawo shi, kamar yadda wannan bayani a muƙaddimar shi. Saboda haka baya da laihi idan mutum ya ga hadisi mai tsawo, ya yanke wani ɓangare daga cikin hadisi ɗin ya kawo hujja da shi, amma da sharaɗin cewa abin da bai kawo ba ya zamanto baya da alaƙa ta dole da abin da ya kawo ɗin. Ma'ana ana iya yanke hadisi ɗin aka inda ya kawo. Shi yasa nan malam mai Umda da yake yana magana ne kan babin abin da liman zai karantawa a cikin sallah, ya kawo mana hadisai cewa annabi yana karanta kaza, yana karanta kaza da abin da ya kama da haka. To a nan sai ya so ya kawo mana cewa idan kana limanci za ka lura ne da halin mutane. Sai ya kawo maka hadisin Mu'az ibn Jabal rahimahullah, wanda annabi ya bashi shawarar cewa, ko ya annabi ya mai nasiha da cewa idan ya zo sallah sallallahu alaihi wasallama ya dinga karanta sabbih isma rabbikal a'la, ya karanta wa shamsi wa duhaha, ya kawo wal laili idha yaghsha, a waɗansu riwayoyin ya karanta was sama'i wat tariq da abin da ya kama da wannan. Wannan hadisi malamai da dama sun rawaito cikin malaman hadisi, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, hadisi ne muttafaqun alaihi, ya cika sharadin malam. Sannan su al-Imam Ahmad, sannan masu kutubu siha irin su Ibn Khuzaima, irin su Ibn Hibban, irin su al-Imam Abu Dawud cikin As-Sunan, irin su al-Imam An-Nasa'i cikin Sunan al-Kubra, su al-Imam al-Baihaqi, irin su al-Humaidi cikin Musnad ɗin shi, da waɗansu malamai da ba shi ba. Saboda haka za mu yi bayani kan wannan hadisi gini kan riwayoyin shi da suka zo, duk da yake ba lalle ba ne ya zamanto abin da za mu ambata saura ɗin yana nan rubuce a gabanka, kuma ba lalle ba ne ko ga kuma ma Bukhari ko Muslim kaga sauran maganganun da za mu faɗa, saboda za mu kawo ne a dunkule, ma'ana a harhaɗe jumillar abin da ya zo na ainihin riwaya ɗin. Abu na farko abin da ya faru shine Mu'az ibn Jabal radiyallahu an Limami ne a ɗaya daga cikin masallatayya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba masallacin Annabi kaɗai ba ne akwai waɗansu masallatayya wanda ba nashi ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi yana da ɗalibai sanannu wanda su ne sahabbai. To waɗannan ɗaliban aka samu waɗansu tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sun goge, sun zamanto manya-manyan malamai. Da haka sai ya zamanto Annabi yana iya ɗaukar wani daga cikinsu ya ce, "Wane, je ka unguwa kaza, mun naɗa ka liman," ko "Wane, je ka gari kaza, ka je ka zamanto mai da'awa," ko "Wane, je ka gari kaza, ka je ka karantar da mutane." To Mu'adh yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zamanto malamai tun Annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallam. Bal ma yana daga cikin falalar Mu'adh, Annabi ya gai cewa ranar tashin kiyama shine gaban malamai. Ma'ana ya gogu a karatu, ya kware tun gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yake limanci har ya kai inda Annabi ya zaɓe shi, ya tura shi Yaman, ya ce mishi ya je karantar da mutane. To duk da Mu'az yana limanci a wani masallaci da Annabi ya keɓantar da shi a gare shi, to wannan baya hana shi kuma yana zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah. Da haka yakan zo masallacin Annabi ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ida sallah kuma sai ya koma unguwarsu, sai ya je ya yi sallah yana liman. To yadda yake, idan ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, can yake sallatar farilla a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya koma masallaci ne, sai ya yi limanci ga mutane. Shi yana liman amma yana nafila, su kuma suna koyi da shi amma suna yin sallar farilla. To da wannan ne malamai suka ce wannan ya nuna cewa ya halatta ga mamu ya zamanto yana sallar farilla, liman kuma yana sallar nafila. Saboda gashi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi, ko da Annabi bai sani ba, kasantuwar ana aiki din a lokacin shi, wannan kawai yana nuna halaccin aikata abu. Saboda duk abin da ake a lokacin Annabi wanda baya da kyau, to Allah zai sabkar da wahayi, ya sabkar da sako, ya yi bayanin cewa wannan abun baya da kyau, sai sahabbai su nisance shi. Shi yasa Jabir ibn Abdullah ya kawa dalili da irin wannan akan halaccin yin azalu. Ya ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yin azalu, Qur'ani bai sabko bai haramta. Da haramun ne da Qur'ani ya sabko ya hana. To ballantana Mu'adh ibn Jabal, Annabi ya san da cewa yana yin wannan din ba. Tunda kamar yadda za mu gani a wannan kissa din, bayan wata rana Mu'adh ya yi limanci sai ta rikice, sai da rikicin aka ɗauko shi aka zo da shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka liman yana iya yana nafila, mamu yana sallar farilla. Wannan hadisi na Mu'az hujja ne akan haka. Sannan kamar yadda muka taɓa faɗa, akwai hadisi a Sunan Nasa'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya taɓa ya yi limanci ga sahabbai yana sallar nafila, su kuma suna yin sallah ta farilla. Ta yadda aka yi balaguro cikin salatul khawf, Annabi ya kasa sahabbai gida biyu. Bayan ya kasa su gida biyu, ya yi limanci ga jama'a na farko, da aka yi da sallah ya sallame, jama'a ta biyu suka zo ya sake musu limanci. Dole ne ka ce ɗaya daga cikin sallolin shi guda biyu farilla ce, ɗaya kuma nafila ce. Amma su waɗancan jama'ar guda biyu, kowanne daga cikinsu sallar farilla ce yayi, kuma Annabi ne ya limanci sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya halatta ga mamu ya zamanto yana nafila, yana farilla, liman kuma yana sallah ta farilla. Sannan wannan yana nuna halaccin ikhtilafun niyyati ma al-imam, halaccin mutum ya saba ma liman a niyya. Ina muka gano haka? Ai gaga Mu'adh niyyar nafila gare shi, mamun shi kuma niyyar farilla ke gare su. To ana iya samu a farilla biyu, liman yana wata farilla, mamu yana wata farilla, kowane da niyyar shi. Wanda asalin wannan matsala malamai suna da saɓani a kai. Kamar misali, mutum ne ya zo sallar magariba, mutum ne ya zo sallar isha'i kai, ya isko ga liman an yi iƙama, an shiga sallar isha, shi kuma sai ya tunanyo ashe bai yi sallar magariba ba, yanzu yaya zai? To a nan sai malamai suke maganganu guda uku. Akwai malaman da suke cewa tun da ana cikin lokacin sallar magariba ne, ana sallar isha'i ne, To kawai zai yi sallar da ake cikin lokacinta ne, saboda magariba ta riga ta kubce. Don haka zai yi sallar isha tare da liman. In aka gama sai ya ainihin tashi ya kawo sallar shi ta magariba. Wanda babu ko shakku wannan magana tana da nau'i na ƙarfi sosan gaske. Magana ta biyu, akwai malamai suke cewa a jerawa tsakanin salloli farilla ne, wajibi ne, dole sai ka yi magariba sannan ka yi isha. Don haka za ka yi sallar ka ta magariba, ba za ka bi liman ba, ko da za ka rasa wannan jam'i ne, ka yi sallar magariba a gehe. In ka risko ɓangare na isha'i sai ka bi liman, ka yi sallar ka ta isha'i. Bal ma suna cewa, waɗansu daga cikinsu suka ce in ma ka fara sallah ne ta isha tare da liman, ka tuno da an biyo ka magariba, tunowa da magariban nan da kai shi ke lalata isha'in da kake ciki. Wannan magana ce ta waɗansu daga cikin malamai, musamman malaman Malikiya. Wannan shine ƙauli na biyu. Ƙauli na uku suka ce ya halatta ka saba ma liman a niyya, tun daga Mu'az mamun shi suna saba mai a niyya. Suka ce da haka abin da za ka yi, sai kai kabbara ta sallar magariba bayan liman yana isha'i. In aka yi raka'a uku, to a nan kana da zaɓi: ko ka zauna kai tahiya ka sallame, ka tashi ka sake bin su ka samu raka'a ɗaya da ta rage, ko kuma bayan ka yi raka'an nan ta uku ka zauna ka jira liman, sai in ya ka raka'a ta huɗu sai ku sallame tare. Waɗannan kana da zaɓi guda biyu, kamar yadda Al'imam Annawawi rahimahullah ya ce malamai sun yi ijma'i cewa in dai ka bi lima a irin wannan halin, to ya halatta me? Ya halatta ka ainihin sallame kahin liman, saboda ba za ta yi a ce ka bi shi ba a cikin rako'in guda huɗu gaba ɗaya ko abin da ya kama da wannan daga cikin nau'ukan salloli da za ka iya bin lima irin wannan hali. Sannan suka ce ba za ka kawo hadisin Annabi ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne dan ai kwaikwayo da shi, fala takhtalifu alai, kada a saba mai. Suka ce in ka saba mai a niyya ka saba mai. Suka ce eh to tunda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an saba ma liman a niyya, shine ga waɗannan sun bi Mu'az suna farilla, shi kuma yana nafila, kuma shi Annabi ya ce fala takhtalifu alai, kuma ya samu labari bai hana su ba. Wannan ya nuna wannan yana daga cikin matsalolin da ya halatta a saba ma lima a ciki, tunda ai akwai wurare da dama wanda a shari'a ana iya saba ma liman kuma baya da wata illa, baya da wata mushkila. Wannan wurin yana ɗaya daga cikin irin waɗannan wurare ɗin wanda asulin bin liman, wanda shi Mu'adh da shi da mutane suka yi, asulin ka bi liman yana nafila ya kuma kana farilla. Wannan malamai suna da maganganu guda uku, amma magana da muka gabatar ita ce mafi inganci cewa ya halatta. Akwai malamai suke cewa in akwai lalura za ka bi ko buƙata, in babu ba za ka bi ba. Akwai wanda suka ce mutlaqan bai halatta ba, akwai wanda suka ce mutlaqan ya halatta. Wanda mutlaqan ya halatta din ita ce magana mafi inganci. To wata rana abin da ya faru, Mu'adh ibn Jabal ya tsaya ya yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar ya jinkirta sallar isha'i, bai yi gaugawar hitowa ba. Dan kamar yadda muka karanta a baya hadisin Bukhari da Muslim muttafaqun alai, cewa Annabi yana lura da halin sahabbai. Dan a lokacin ba agogo ne akwai ba a ce an sa sallah ƙarfe 8 ko ƙarfe 8 da rabi ko ƙarfe 9. A kawai Annabi yakan hito ne idan ya ga sahabbai sun taru sai ya hito ya ba da sallah. Idan ya ga ba su taru ba, sun yi jinkiri, sai ya jinkirta. To a rannan sai aka samu Annabi ya jinkirta sallah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma Mu'adh ka zo sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan an jima sai Annabi ya yi sallah, Mu'adh ibn Jabal sai ya dawo masallacin shi zai yi limanci. To kaga a nan yana karantar da mu wani ladabi, yana karantar da mu wani ladabi. Na ɗaya, sahabbai suna da kwaɗayin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Mu'adh baya wadatuwa da sallar shi shi sai ya zo ya bi ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda sallar Annabi garanti ne karɓaɓɓiya ce. To amma bai ba za ka ce a to bari in dinga yi ba, in zo nan ya zama to al'ada ta ce kullum sai na zo nan na yi sallah sannan in je in ba da sallah, saboda mazaya da khasa'is wanda ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai wannan limamin da kake bi baya da shi. To wannan yana nuna cewa Mu'adh ibn Jabal da sahabbai suna da kwaɗayin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah.
Sannan abu na biyu, su mamu ɗin na masallacin Mu'az ya nuna su ma mutane ne masu ladabi, ta yadda suna da haƙurin jiran shi. Zai je sai ya yi sallah sai ya zo. Ba za a ce da an duba ba ƙarhe nawa yake hitowa, misali kamar a irin wannan zamani, ƙarhe nawa liman ya kamata ya zo? 8. 8 ta buga, eh, wannan yana kallon ƙofa ta gabas, wannan yana kallon ƙofa ta yamma, wani yana rigon fenetar, minti 1, minti 2, kai da Allah, mutum guda zai bata mana lokaci, kai da Allah, bismillah. Sahabbai ba su da irin wannan ɗabi'a. Za su jira liman. Idan aka jira irin lokacin da ya kamata a jira shi, wanda aka yanke tsammanin cewa to shi kenan yanzu ba zai hito ba, to sai mutanen da ke jagorancin masallacin, ba wai ya ku bayu ba, kawai ba wanda ya naɗa ka, ba wanda ya ce ka shiga, kawai sai ka zarce ka ce kawai a yi iƙama. To sai a samu ladan sai ya jawo kwalarka, sai ya ce ka koma baya, don ba wanda ya baka wannan izini. Muna fahimta? Duk wanda ya zo ya zarce zai muku limanci a masallaci, ba ladan da masu kula da masallacin suka ba da 'yanci ba, kawai sai ku jawo shi, ku maido shi baya, ka ce mishi nan ba tasha ba ne. Muna fahimta? Nan ba wurin da babu tsari ba ne. Da za ka zo kotu, alkali ya yi jinkiri, za ka ce ai kowa ma ya yi boko, ko kowa ma ya yi karatu, kawai wani hau kujera. Da haka musulunci ya yi komai tsari. Da haka liman idan bai zo ba, jagororin masallatayya, ladan da wanda suke kama da haka, ko kwamitin masallaci, ko dattijawan masallaci, wanda su ne adda magana cikin masallaci, sai su ce mun wane ja mu sallah. In kuma ladanin daman shine na'ibi, kaga zai ja. In kuma a dama akwai na'ibin da liman ya kayyade, wannan na'ibin shi zai ja. In ya zamanto babu na'ibi, to shi kenan sai ku naɗa wani ya jagorancin ku. Saboda haka za a jira liman gwargwadon hali, amma wannan baya halatta ma liman ya ce shi kenan shi kuma zai yi son ran da ya ga dama. Wannan baya halatta ma liman wannan ɗabi'a. To ana nan da Mu'adh ya yi wannan jinkirin, akwai wani matashi da ake kira Sulaim. Wani matashi wanda ake kira Sulaim, yana daga cikin Banu Salima, al-Ansari ne, mutumin Madina ne. Shi kuma ɗabi'ar shi, ko mu ce aikin shi, mutum ne wanda yake me? Mutum ne wanda yake daman abin da aka san Ansar da shi su ne manoma ne. Zai je ya ini yana aiki da hannu nai, sannan yana shayarwa da dabbobin shi. To sai gashi ya kaɗo raƙumin shi guda biyu, yana gaugawa, ya sabko daga aiki a gajiye, kuma yana son ya zo ya ba waɗannan raƙumman guda biyu, yana son ya zo ya ba su, ya shayar da su. Sai kawar ya ji ana iƙama masallaci, sai ya ce to abin da ya kamata a yi, shi Sulaimu ɗin yake cewa abin da ya kamata, bari in zo in yi sallah, idan na yi sallah sai in huce gida. To shi kuma Mu'az yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kira, kamar yadda ake cewa yanzu, gangaran. Ya hardace Ƙur'ani, ya san Alƙur'ani ciki da waje. Kawai kai Mu'az da kai kabbara, kawai sai ka ɗauko Suratul Baqara a sallata magariba. Lokacin da aka ɗauko Suratul Baqara, can karatu ya yi karatu, sai shi Sulaim ya ji ba zai iya ba. Kawai sai ya yanke sallah ɗin. A wata riwayar sai ya sallame, ya koma gehe, ya ɗora sabuwar sallah shi, ya sallame, ya hita. Daga baya sai mutane suka ce ma Sulaim, kamar yadda yake a riwayar Abu Dawud da waɗansu malamai, suka ce mishi nafaqta, suka ce kayi minahici. Ya ce ma nafaqtu, ban yi minahici ba. Sannan sai aka zo aka ce ma Mu'az ibn Jabal, aka ce lokacin da kake sallan nan fa akwai wani matashi Sulaim ya yanke sallah, ya koma gehe, ya yi tashi shi kadai, sannan ya je gida. Ya ce innahu la munafiqun, ce ku bar shi, munafiki ne. To a nan akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, kaga shi Sulaim na farko dai ya zo ne a gajiye, mutum ne ya ini yana aikin gona, sannan ga dabbobinsu yana son ya shayar da shi. Shi yasa Annabi hadisin ya ce wazul haja, cikin mutane akwai masu buƙata, yana da wata buƙatar da yake so ya je ya ainihin gabatar da ita. To wannan kuma yana karantar da mu cewa sahabbai ba raggaye ba ne. Kowanne daga cikin sahabbai akwai wata harkar da yake wadda tana tsayar mai da rayuwar shi, tana tsayarwa da rayuwar. Zaka samu ɗansu cikin su 'yan kasuwa ne, musamman Muhajirun, su suka yi shagaltuwa da kasuwanci. Amma Al'ansar manoma ne, aksarin suna harkar noma ce, harkar dabino, harkar alkama da abin da ya yi kama da wannan.
To bayan haka, kaga a ce ka zo da raƙumi biyu ka sake su a waje, hawar yau kuma akwai wani abin da yana shagaltar da kai, shi ne kana ce waɗannan raƙuma wani ya zo ya jaye su, ko kuma sun tahi sun shiga daji, ko abin da ya yi kama da wannan. Shi yasa sai ya zame ya koma gehe ya tsayar da tashi sallah. A nan da ya zame ya koma gehe, wannan sai malamai suka ce wannan yana nuna halaccin mutum ya yanke sallah bayan yana tare da liman, idan ya zamanto saboda wata lalura ce ko kuma saboda wata buƙata. Misali, kuna cikin balaguro sai kuka tsaya wani masallaci ku yi sallah, ko ga cewa bari ku tsaya tunda misali sallar magariba ce, ga masallaci, bari ku yi sallah. Kawai kuna sallah kawai sai ka ga liman yana ta zuba ƙira'a, mota kuma na jiranka, tana iya taya ta barka. Kana iya ka yanke, ka yadda Sulaimi yayi, sai ka koma gehe ka ɗora sallarka. Ko misali a sallar asuba, shi yasa al-Imam al-Bukhari ya ce babu idza tawwala al-imam wa kana lirrajuli haja kharaja fa salla. Babin da yake nuna gini kan wannan hadisi na Sulaim, ya halatta idan liman ya tsawaitar da sallah, ya zamanto kana da lalura ko kana da wata buƙata, kana da wata buƙata, sai ka yanke ka koma gehe kai sallarka. Wannan ya halatta, amma ya zamanto kana da lalura ko kuma akwai wata buƙata. Misali, mutum ne wanda yake dattijo, bai iya riƙe hitsari, liman ya tsananta, kawai sai ya yanke sallar shi ya koma ya yi gehe. Ko kuma buƙata daga cikin bukatoti wanda ya ainihin gabata, wanda muka ba da misali da su. To a lokacin yanzu shi Mu'adh ibn Jabal, lokacin da wannan mas'alar ta faru, a matsayin shi na liman, tunda an samu matsala a masallaci, an samu matsala, sai suka gaya ma liman, suka ce akwai wani matashi Sulaim ya yanke sallah kaza da kaza da kaza. Shi kuma Mu'adh sai ya ɗauki matsalar da zahi, sai ya ce minahiki ne. Amma me yasa Mu'az ya tugume shi da cewa minahiki? Saboda me? Rishin yin sallar jami'i abun zargi ne a wajen sahabbai. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda yake a cikin Sahihi Muslim, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin shi sun samu kansu la yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Ba wanda yake zaman shi baya zuwa sallar jam'i a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai minahiki wanda minahicin shi sananne ne, ko kuma mutum wanda yake yana da uzuri. Muna fahimta? To Mu'az yana ganin cewa a to wannan ai matashi ne, me uzurin shi? To kuma gashi ya yanke sallah. Anas ibn Malik, kamar yadda yake a cikin Sahih Ibn Khuzaima wa ghairuhu, Anas yake cewa a lokacin sahabbai rishin zuwa sallar jam'i alama ce ta me? Wadda ake sukar mutum da ita, alama ce wadda ke sa a soki mutum cewa wani baya zuwa sallar, alama ce ta mutanen banza. To kuma idan muka duba, wannan ya faru ne a sallar isha, kuma ga Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama athqalu salati ala almunafiqin salatul isha wa salatul fajr. To kenan kaga sai Mu'az ya fahimci cewa wannan kawai minahiki ne, wannan kawai minahiki ne. Shi yasa shi da kanshi Sulaimu din, lokacin da ya wannan da ya hita, da suka haɗu da waɗansu, sai suka ce mishi nafakta, kayi minahici, ya za a ce ka yanke sallah, ka bar sallar jami'i? To ashe kaga wannan ya nuna mana sallar jam'i mai muhimmanci ce, alama ce da ke nuna cewa mutum mutunan kirki ne, alama ce idan mutum ya barta da ke nuna cewa mutum mutunan banza ne. Da haka duk wanda kuka baya halartar sallar jam'i, ba ruwan shi da sallar jam'i, ya siffantu da siffa ta minahikai, alama ce ta fasikai, alama ce ta mutane wanda suke mutanen banza. To a nan sai ya zamanto Mu'adh ibn Jabal a wannan sallah din, a wata riwaya sai aka ce iftataha al-baqara, ya karanta Baqara. A wata riwaya sai aka ce al-baqara aw nisa. A wata riwaya aka ce al-baqaratu wan nisa. Da haka ya karanta Baqara. Idan aka ce al-baqaratu wan nisa, yadda ma'anar za ta kasancewa shine mai a raka ta farko Baqara ya ɗauko, a raka ta biyu sai ya ɗauko Nisa. Amma idan muka ce au, sai ya zamanto shakka ce daga mai riwaya, ko Baqara ko Nisa'i. A wata riwayar ba shakku, iftataha al-baqara, a raka ta farko Baqara ce Mu'adh ibn Jabal ya ainihin buɗa.
To lokacin da wannan ya faru, shi Mu'adh da kanshi sai ya ce, amma wannan matashin, saboda kar ya kawo matsala kenan, ya ce zan kai ƙarar shi a wajen Annabi gobe. Sannan shi da kanshi Sulaim ɗin kuma sai aka kewayo. Masu maganar nan karkur ba mu na hankali. Mu'adh ibn Jabal, Sulaim al-Ansari, lokacin da labari ya zo gare shi cewa ai Mu'adh ya tugume shi da minayici, sai ta yi mai zahi, kuma ya cancanci ta yi mai zahi. Saboda me? Saboda minayikai ba mutanen kirki ba ne. Allah madaukakin sarki ya gaya cikin Alkur'ani cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. A jahannama ma ƙasa suke, a jahannama ma ƙasa suke. Kuma munafikai kahirai ne, za su dawwama a cikin, idan suka shiga za su shiga cikin wuta, kuma za su dawwama a cikin ta. Da haka da aka tugume shi da minahici sai ta yi mai zahi. Wannan ya nuna idan aka tugume aqidar ka dan ka ɗau zahi, kada kowa ya ga laihinka. Saboda me? Saboda idan wa mutum ya ce aƙidar ka ba ta da kyau, to duniya ba wani tonan asirin da ya wuce haka. Babu ma mai muni kamar mutum ya lalata aƙidar ka, musamman idan ya zama to aƙidar taka ingantacciya ce. Kana Ahlus Sunna sai wani ce dan bid'a kake, kana musulmi wani ce ma mai nahiki, ko wani ce kahiri kake, ko wani ce kayi ridda. Wannan babu wani tuguma da tafi wannan muni din. Abu mai sauƙi ne da a tugume ka da ridda ko mai nahici ko kuma bid'a, ƙara a ce an tugume ka da zina ko sata ko abin da ya kama da wannan, saboda wancan ya fi sassauci, duk da shi ma yana da muni. Shi ma sai ya ce to sai ya kai ƙarar Mu'az a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ya kamata mu fahimci wani abu. Ka dubi Mu'az lokacin da Sulaim ya yi wannan aikin da a fahimtar shi ya aikata abin da yake mummuna, shi ma Sulaim da ya fahimci an munana mai, dukkan su ba su zo suka ce bar su zo su gwabza ba ko ya zamanto faɗa tsakanin su. A kowanne ya ce zai kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan wani ladabi ne daga cikin ladubban sahabbai. Sahabbai idan suka samu saɓani, za su ɗau matsalar ne su kai ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai idan suka samu rashin jituwa tsakaninsu ko aka samu saɓanin fahimta, to za a koma ga manya-manya daga cikin sahabbai irin su Umar bin Al-Khattab, za a je wajen Abubakar, za a je wajen Umar, za a je wajen Uthman. Tabi'ai da suka zo bayan su, wanda ta ce ɗabi'ar su har yau, malamai wanda suke kan manhaji irin na sahabbai, abin da suke yi kenan. Idan aka samu saɓani da rashin fahimta, to sai a nemi wani dattijo ko a nemi wani malami ko a nemi wani ma'ilmanci, sai a zo a kawo matsalar gaban shi, a ce kaza da kaza kaza ya faru. In matsala ce da ke buƙatar a yi sulhu, sai a yi sulhu. Sai a ce wane kai ne baka da gaskiya, wane kai ne adda gaskiya, ko wane kai kai kuskure, ko kuma ai wannan kowanne daga cikin ku abin da ya fahimta din magana ce wadda malamai sun gaye ta, sai dai maganar wane mai rauni ce, ko kuma dukkan maganganu suna da ƙari, ko kuma abin da yayi kama da wannan ɗin. To wannan ladabi ne wanda ya kamata a ce ɗalibai sun ladabtu da shi. Amma abin da ake samu na waɗansu daga tsakanin, a wani lokaci tsakanin ɗalibai, kun ka ja, wane ya ja, an samu saɓanin fahimta, sai a yi ta gardama, a yi ta gardama, har abin ya rikide ya koma gaba, har a samu rabuwar kai, ko kuma har abin ya koma hwada, har a koma zage-zage, har a koma tsine-tsine. Wannan ba ɗabi'a ce ba daga cikin ɗabi'o'in magabata. Lokacin da aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga Mu'az, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga Sulaim. Sai Annabi ya tambayi Sulaim, kai ka yi kaza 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 ko abin da ya kama da haka. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin, wannan Mu'az din, yakan je masallacinka ya ɗauki lokaci, sannan ya dawo a masallacinmu ya zo ya limanci, sannan kuma yana tsawaita mana sallah. Ya ce musamman a jiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ka jima baka hito sallah ba, shi kuma da ya zo kawai sai ya ɗauko mana Suratul Baqara. Sai Annabi ce mishi, to kai in kana sallah ya kake? Ya ce shi yana sallah al'amari ne mai sauƙi, Fatiha yake karanta, ya roƙi aljanna, ya nemi tsari daga wuta, intaha. Ya ce sannan Annabi, da kai da Mu'azu duka kuna wani gungunin da ni ban fahimtar shi ba. Yanzu kaga har Annabi ya shigo cikin matsalar. Mana daman ɗabi'ar matashi shine mai ɗaukar zahi. Lokacin da Annabi jawabi ne ya tambaya, kai mi kake karantawa? Ya ce Fatiha nake, wa as'alullah aljanna wa asta'izu bihi minan nar, sai in roƙi aljanna, in nemi Allah ya kare ni. Sai ya ce wa inni ya ce ya Rasulullah, wa inni la a'lamu dandanatuka wala dandanatu Mu'az. Me ya dandana? Shine gunguni, mutum yana magana da baka fahimta. Ya ce Annabi, da kai da Mu'az duk gungunin da kuke ni ba na fahimtar shi. Manzo Allah ya ce haula hanu dandin, kewayen abin da kake shine muke. Ba Fatiha ce kake karanta ba, ka roki aljanna, ka nemi tsari daga wuta? Mu ma aikin mu bai wuce wannan ba.
Sai dai abin da Mu'adh ya karanta da naka ne ba ɗaya ba. Da wannan ne al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah a cikin Sifatu Salatin Nabi ya kulla ma wannan hadisi matashiya, ya ce jawazul iqtisari ala al-Fatiha. Wannan ya nuna ya halatta mutum ya zo sallah ya karanta Fatiha kadai, sannan ya sallame, sallar shi ta inganta. Kamar yadda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah, aka tambaye shi, ko kuma lokacin da yake magana kan cewa mutum idan, ma'ana idan mutum ya ƙara sura bayan Fatiha, ya ce fadhalika fadlun, wannan abu ne wanda yake mai falala. A wata riwaya khair. Ya ce amma idan mutum ya taƙaita kan Fatiha kadai, wannan ya wadatar. To a bayan haka, lokacin da ya gama wannan bayani, sai Annabi yake ce wa Mu'az radiyallahu anhu, ya ce afattanun anta ya Mu'az? Kai Mu'az fitinanne ne. Ma'ana wannan maganar ta Annabi ta nuna Mu'az shine kan kuskure, Mu'az shine akan kuskure. Shi yasa ya ce mishi afattanun anta ya Mu'az thalasan, a wata riwayar har so uku ya gaya mai, kai fitinanne ne, kai fitinanne ne, kai, har so uku. Shi ne sai ya ce mishi falaula sallaita bisabbih isma rabbikal a'la wash-shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha fa innahu yusalli wara'aka al-kabiru wad-da'if wa dhul haja. Lokacin nan ne wannan magana din wadda malam mai Umda ya kawo mana a nan, lokacin nan ne wannan magana ta zo. To a nan lokacin da Annabi ya gai wannan magana, Sulaimi ya sake yin wata magana, ya ce wasa ya'lamu Mu'adhun idza qadima al'adu. Amma Mu'adhu zai gane kure ne, dan na ji ya ce ni minafiki ne. Zai gane kuren shi idan kahirai suka zo wajen gwabzawa kan yaki, za a gane wane ne minafiki. Da a lokacin an ba su labarin cewa akwai al'adu, makiya da za su zo, yaƙi zai faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu kahirai. To shi kuma Mu'az ya tugume shi cewa munafiki ne. Shi kuma wannan tuguma din bai sanya ta bashi ba ga Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu. Da haka ya ce wa Mu'az, zaka gane kuranka idan waɗannan makiya suka zo, don za a gane a wannan rana ko a wannan lokacin za a gane wane ne munafiki. Bayan duk wannan ya faru, sai kuma makiyan suka zo. Da aka zo aka gwabza yaƙi, sai wannan bawan Allah ya je wajen wannan jihadi din kuma har ya samu shahada, ma'ana ya mutu shahidi. Shahidi kuma falalar shi da darajar shi abu cewar take sananniya, ya ishi shahidi falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisin da Imam Ibn Majah ya rawaito cewa jini na farko da ke diga daga shahidi, Allah yakan gafarta mai zunuban shi. Sannan za a ba shi ceton mutum 70, mutum 70 daga cikin, me ake cewa, makusanta ne. Sannan babu wanda yake mutuwa ya gurace a maido shi ya sake irin mutuwar da ya yi sai shahidi. Shi yasa daga baya sai Annabi yake tambayar Mu'az ibn Jabal, yake ce ma Mu'az, ya ce mishi ma fa'ala khasmuka wa khasmi, abokin husumata da abokin husuma kam yawa gare shi? Sai Mu'az ya ce sadaqallahu wa kadhabtu. Ya ce istushhida ya Rasulullah. Ya ce ya manzo Allah, Allah ya yi gaskiya, ni kuma na yi kuskure ko kuma na yi akasin gaskiya. Ya ce wannan matashin ya samu shahada. Kaga a nan yanzu za mu samu mai na ɗaya dai, wannan matashi a gaba Annabi, tunda an ce ya samu shahada, Annabi bai inkari ba, ya nuna cewa shahidi ne. Amma asali ba duk mutunan da ya, koda mutum ya je jihadi, ba duk wanda ya mutu wajen jihadi zaka ce shikenan wani shahidi ne. A sai dai ka ce muna sa ran ya zamanto shahidi. Shi yasa ba a cewa wani shahidi. Amma yanzu ga kawai mutane sun buɗe kowa, wai zanga-zanga mutum zai je. Wannan ɗabi'a ta Yahudawa, za a zo a yi zanga-zanga, kone-kone, a take wani ya mutu, kawai sai ka ji wani ya ce shahidi. Ai ɗabi'ar Yahudawa ce zanga-zanga wannan. Za ka je ka yi aikin Yahudawa ka mutu, tsoron ake ka je jahannama, sai ka ji mutane suna cewa ya samu shahada. Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam, in ba Allah ya gaya mai cewa wani shahidi ne, dan aljanna ne, ba ya ce dan aljanna ne. Muna fahimta? Yaro ƙarami ya mutu, Aisha ta ce ai kan wannan ya huta tunda ai baya da wani zunubi. Manzo Allah ya ce Allahu a'lam, Allah shine mafi ilimi. To amma kawai za ga wani ce ai wani ka gan shi kaga dan wuta, ai wani dan wuta ne. Har ka ji wani ya ce ya rantse da Allah wani dan wuta ne. Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ka leko gaibu ne, an gwada ma Lauhil Mahfuz, kaga sunan yan wuta, kaga sunan, sai ka gan shi zango ya aljanna ko zango yan wuta, ko kuma alƙawali ne da yarjejeniya tsakaninka da Allah cewa Allah ya gaya ma cewa wani wuta zai sa shi. Saboda haka aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, Ba a cewa wani ɗan aljanna ne, ko da ko ya mutu a hilin daga, ko da ya mutu yana sujada, ko da ya mutu yana sallah, ba zai sa ka ce a wani ɗan aljanna ba ne, sai dai ka ce muna kyautata mai zato. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana a lokacin shi wani bawa Allah wanda yana da ƙoƙari a jihadi, sahabbai suna yabon wannan bawa Allah, suna jinjina mai. Annabi ya ce ku bar mutane, ɗan wuta ne. Wani sahabi ya ce ajib, mana ya yi mamaki yadda muke gani wane yana gumurzu a jihadi, yana datsan kahirai, yana iyakacin ƙoƙari ne, annabi kuma ya ce ɗan wuta ne. Kuma annabi idan ya yi magana haka take, wa ma yantiqu anil hawa, anil hawa. Ya ce to shi kuma amma sai ya ga menene zai kai wannan mutumin wuta, kamar yadda hadisi yake a Muslim. Kawai kuwa ana nan sai yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmai da kahirai. Ba Allah nan ko sai gashi ya zare takobi, ya sari wannan, ya datsa wancan, ya kashe wancan, ya kutsa nan, ya shiga nan, inda yake shiga ba ne yake hita ba. Wannan bawa Allah yana ta mamaki. Can sai gashi ya sari wannan, shi ma a sare shi, ya datsa wannan, a datse shi, har ya kai inda ya yi rauni. Amma ko da ko bai mutu ba, in ya rayu to zai rayu tawayayye, ma'ana zai samu wani aibi, ko a ce misali hannun shi baya yi, ko kawai zai yi ba ta yi, ko abin da ya kama da haka. Sai ga cewa shi ya rayu cikin irin wannan hali, sai ya kafa takobin nashi, sai ya burma ma kanshi takobin, sai ya kashe kanshi. Wanda ya kashe kanshi ina yi? Wuta. Shine sai wannan sahabin ya dawo a guje ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina ƙara tabbatar da cewa lalle kai manzon Allah ne. Ya ce wani da kace zai mutu, wani da kace dan wuta ne. Sai ya ba da labarin ga abin da ya faru, an zo ana yaƙi kaza kaza kaza, ya samu rauni, sannan sai ya kashe kanshi. Dan haka wannan Sulaimu din, tunda Annabi ya ba da shaidun cewa shahidi ne, za ka hukunta cewa shahidi ne. Abu na biyu, ka dubi Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, lokacin da ta bayyana shine kan kuskure, bai yi girman kai ba, ya ce sadaqallahu wa kadhabtu, ya tabbatar da cewa shine kan kuskure. Saboda haka da kasancewar kana malami ko kana liman ko kana wanda ake jin maganar ka, in ka yi kuskure, al-i'tirafu bil khata'i fadila, mutum ka tabbatar da kuskurenka, wannan abun falala ne. Amma da yake yau mutane suna da jahilci, da za a ce wani malami ya yi fatawa, sai wani cikin jama'a ya ce akramakallah, wannan magana da kaga yi kuskure ce, ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce na yarda na yi kuskure. To sai ga jama'a suna cewa kai, shi ma kaza ne, anan wani nan cikin kasuwa wani ya ci gyaran shi. Kuma mutane sun ɗauka in kai kuskure, yin kuskure alamar baka san komai ba ne, ko ya ka tambaye ka tambayar da baka sani ba, alamar da ke nuna baka da ilimi kenan. Har aka samu wai jahilai daga cikin mutane za a ce a je a tambaye shi, wai abin da mutane suka ɗauka duk kwaɗin ilimin shari'a, wai a je a yi ma tambaya, in baka ba da amsa ya nuna baka san komai ba. Wannan jahilci ne. Kasancewar Imamu Malik an yi mai tambaya 100, kaɗan ya ba da amsa daga ciki. Wani ya ce to Maliku kai ɗin ne kuma? Ya ce eh, ni ne Maliku. To in na koma gida mi zan ce? In ka koma ka ce mutane Imamu Malik jahili ne, ba shi kenan ba, intaha. To shi yasa su kuma ɗaliban sai suka kalli halin mutane, kawai mutum sai yana jin nauyin a tambaye shi ce bai sani ba. A tambaye ban sani ba, sani ba, shikenan. Duk inda ka je duniya ban sani ba tana hidda ka. An tambaye ka an yi kaza, ban sani ba, za a barka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi mai tambaya, ya ja baki ya shiru. Allah ne ya sauko da aya ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ayi ma Annabi salati. Sai sahabbai suka zo suka ce ya Annabi, mun san yadda ake maka sallama, amma ya ake maka salati? Fasakata, sai Annabi ya shiru. Ɗaya daga cikin sahabbai ce har muka yi nadamar ma mi yasa muka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe lokacin sai ga wahayi ya zo mishi, sai Annabi ya ce qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita, sai ya koya musu du'awul Ibrahimiyya. Saboda haka babbar daraja ce gare ka idan aka yi tambaya baka sani ba, ka ce ban sani ba. In ka yi kuskure ka dawo kan kuskurenka, babbar falala ce da daraja gare ka. Babbar falala ce, daraja ce gare ka. Manya-manyan malamai sun shahara da wannan, a tambaye su ce ban sani ba, a tambaye su wataran su dawo su ce fatawa kaza da na yi kuskure ce. Abdullahi ibn Wahab al-Misri, ɗaya daga cikin ɗaliban Imamu Malik, wata rana yana zaune a majalisin Imamu Malik, sai wani aka tambaye Malik fatawa tsatsefe 'yan yatsu a cikin arwalla, me hukuncin shi?
Imam Malik ya ce wannan ba yi muna umarnin mu yi shi ba. Sai shi kuma Abdullahi ibn Wahab ashe yana da hadisin da ke nuna cewa wannan aiki din akwai hadisin da ya tabbatar da shi. Bayan mutane sun rage, wannan shi ma yana daga cikin ladabin ɗaliban magabata. Da mutane suka rage, sai ya ce ma Imamu Malik, akaramakallah, an tambaye ka kan tambaya, ka ce ba sunna ba ne, babu wannan akan mutane, amma ni kuma ina da hadisin da ke nuna cewa wannan sunnar Annabi ce. Sai ya ce abokinka al'imamu Laith ibn Sa'ad ya karantar da mu hadisi daga wane, daga wane, daga wane, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Malik ya ce amma ko kaga wannan hadisi ne kyaukyawa, hadisi ne hasan, ma'ana shi Imam Malik bai san shi ba ne. Ya ce Abdullahi ibn Wahab sai ya ce daga baya sai na ji Imamu Malik idan aka tambaye shi fatawa kan wannan matsala, yana ba da fatawa da wannan hadisi ne. Kaga yanzu Imam Malik ya ɗauki karatu a wajen ɗalibin shi. Da haka wannan ba abun ki ba ne. Da haka idan kaga aka ce wannan malami ne, in ya riga ya ce gabas bai dawo, to shedan ne, ba malami ba ne. Bayan ɗabi'ar malamai, a ce kai kana da taurin kai, in dai kai magana duk duniya sai dai kowa ya kuskure banda kai, wallahi alamun shedan kake. Wannan hanya ce ta shedannu, ba hanya ce ba ta magabata. Magabata idan suka yi kuskure, aka ja musu aya, aka ja hadisi, aka bayyana musu gaskiya, za su janye maganarsu, su tuba. Bal ma akwai wanda har rubutu za su yi, su rubuta su ce ni wane dan wane na kasance ina fatawa kan kaza, amma na janye ta saboda dalili ya zo min kan cewa kuskure ne wannan fatawa ɗin. To wannan hadisi da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama Mu'adh ya karanta sabbih isma rabbikal a'la da ash-shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha. Idan muka kalli dalilin da yasa Annabi ya gai wannan, ita ce sallar isha kenan. Shin muna iya cewa a sallar isha'i irin waɗannan surorin da makamantansu ya kamata a karanta, sai zama hukuncin ya shahi isha'i ne? Ko kuma mu ce a'a, da Annabi ya ce falaula sallaita, ina ma dai a ce kayi sallah. Shin abin ya shahi dukkan salloli kenan? In kana limanci, ire-iren waɗannan surori ya kamata ka karanta wanda ba za ka cutar da mutane ba? Sai mu ce abin da asuli a sallar isha shine ana yin tawassut, tsaka-tsakiya a cikin karatu. Amma dukkan salloli gaba ɗaya, hadisi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya sha hucewa gare mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba limamai ka'ida, shine in kana sallah, fa innahu yusalli wara'aka al-kabiru wad-da'ifu was-saqimu wa dhul haja. Akwai wanda ya manyanta, dattijo ne, akwai wanda baya da lahiya, akwai wanda yana da rauni, akwai wanda yana buƙata. Da haka sai kai tsaka-tsakiya, ka yi sallah, ka cika ruku'i, sujada mai kyau, ka kawo sallah da wajibanta da rukunanta yadda ya kamata. Amma kuma a wajen karatu kada ka tsawaita mutane irin tsawaita wadda ba su iya ɗaukar ta. Wannan yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu. Sannan kuma wannan hadisi din, malamai suka ce abin da yake nuni da Annabi yake cewa falaula sallaita bi sabbih isma rabbikal a'la wash shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha, ba yana nuhin wai ya hada waɗannan surorin ba a raka'a ɗaya. A'a, a kowace raka'a misali ya ɗauki sabbi, a wannan raka'a ya ɗauki sabbi, a raka'a ta biyu misali sai ya ɗauki wa shamsi. A wata sallah misali ya karanta a raka'a ta farko wal layli idha yaghsha, a ta biyu misali sai ya karanta wadduha, ko kuma ya karanta was sama'i wat tariq a raka'a ta farko, raka'a mai bi mata sai ya karanta wata wadda ba ita ba. Ana nuhin waɗannan rako'in gaba ɗaya ba ya game su ya karanta. Sannan kuma wannan yana nuna mutum za ya lura al'imam a babin tahiya ta sallah ana kallon mafi rauni ne. A masallacin ka misali mutum 50 suna sallah, 49 duk matasa ne masu ƙarfi wanda da za a izo ɗaya ba za su damu ba, amma akwai dattijo guda ɗaya rak wanda mai rauni ne, jimirin shi bai huce a karanta sabbi ba, to sai a lura da shi, kada a lura da waɗancan matasa. Muna fahimta? Da haka ana kallon mai rauni ne, ba wai ana kallon masu ƙarfi ba. Saboda mai almaslahatul khassa muqaddam, ay almaslahatul amma muqaddamatun ala almaslahati alkhassa. Maslahar mabiyanka sallah ana gabatar da ita kan maslahar ka kai. Idan ka zo za ka yi sallah, in ka ga dama ka karanta Bakara gaba ɗaya, in ka ga dama ma a raka ɗaya karanta Bakara, karanta Ali Imran, karanta Nisa'i, karanta izo 10, karanta izo 20 a raka ɗaya, kai kaɗai ne, wannan kai ta shawa. Amma kana ba da sallah ga mutane, to za ka lura ne da halin waɗannan mutane ɗin. Sannan wannan hadisi ɗin yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da hikima A wajen karantar da sahabbai da koya musu addini. Idan wata matsala ta faru, za a kiranyo, kai wane zo, kai wane zo. In suka haɗe, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama jagorancin shi ya ginu ne akan arrifq wal lin, lausasawa da kuma tausayawa. Shi yasa Allah ya gaya cikin Alqur'ani cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Allah yake cewa walau kunta faddan ghalizal qalb, da Annabi ya zamanto mai kaushi, mai mummunan ɗabi'a, mai mummunan hali, da mutane za su tarwatse su bar Annabi. Wannan me yake nuna kenan? Ko da Annabi inda yana da halin mummuna, inda yana da hali mummuna, ɗabi'a mummuna, kaushin zuciya, mutane za su tarwatse mai, ballantana wani. Muna fahimta? Saboda haka ya zamanto asalin mu'amalar ka da mutane kyaukyawan ɗabi'a ne, lausasawa ne. Jagorancin ka da mutane tausayi ne, lausasawa ne. Jagoran ba da sallah a da'awarka, a mu'amalarka, a kasuwancinka, a shugabancinka, a zamantakewarka da iyalanka, 'ya'yanka, makwabtanka, ya zamanto asalin da kake gudana kai shine mai kyaukyawan ɗabi'a, lausasa ma mutane. Musamman ga mai da'awa, idan ya zamanto an kira mutum biyar, me halin wane? Takwas cikin mutum huɗu cikin biyar duk za su yi Allah wadare da kai, to wa zai saurari da'awarka? Wa zai saurari da'awarka? Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu musulunta sun shigo musulunci saboda kyaukyawan ɗabi'a ta, kyaukyawar ɗabi'a ta, kyaukyawar mu'amala. Annabi yana tahiya, wata ran wani ya shaƙi, ka duba Annabi, wani ya shaƙe shi sai da zanen mayahin shi ya to ga wuya ne. Ya ce, arzikin Allah da ke wajenka ka bani. Yanzu in mu da ya ku bayu ya za a yi? Kawai ɗan agaji zai duro, idan ya taɓe ka sai ya ɗaga sama, sai ya rabko ka sama, ya rabko ƙasa. Ya ce, kai ka isa ka taɓa malam? Muna fahimta? Mutum zai zo da zahi yana son ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce a bar shi ya zo. Amma mu kuma yaya muke yi? Za ga ɗalibai tarewa suke, su ce ko magana ba za ka yi da shi ba. Wannan ba ɗabi'a ce ba da tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum yana jin wani abu a zuciya dai, kana da'awa, yana jin yana da wata matsala da kai, sai a ce ya zo, gai me matsalar ka, sai a saurare shi gaba ɗaya, sai ya gama ganin duk abin da zai gai. Wannan shine aibin mu, eh, shine abin da ba gamsu da shi ba, eh, sai a bashi amsa ɗaya bayan ɗaya. Idan gaskiya yake so, Allah yana nuhin shi da alkhairi, sai ga ya fahimce ku, ya dawo ya bi ku. Amma idan ya zama to a ce ni kawai ni ba a min shigantaka, ko ma kan jahilin banza, ni ban da lokacin ka. Wannan ba ɗabi'a ce ba ta mutanen kirki. Haka shugabanci, kada ya zamanto kawai idan kana jagorancin mutane kai abin da kake so, yaya za ka yi ka markaɗe talakawa, ka matse su, ka samu dukiya, ka cika aljihunka. Wannan ba ɗabi'a ce ba ta ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka je aka yi yaƙi, aka samu ganima, ko aka samu fai'i, ko aka samu kaza, rabon da Annabi yake samu zai zo ya sayi abincin shekara ɗaya ya aje gida ne, abincin shekara ɗaya. Amma shekaran nan ba za ta ƙare ba, Annabi yana da abinci gida. Da wani sahabi ya yarsa abinci, sai ya kunno kai, sai ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akwai matsala, sai a ɗiba a bashi. Wani ma yana da matsala, sai a ɗiba a bashi. Bukatun ba wanda zai zo wajen Annabi ya koma hannu sake. Shi yasa sai a waye gari nashi abincin ya ƙare, shi ma gidan shi sai a yi wata 2 ba a busa wuta ba. Wannan shine tausayi da rahama ga al'umma. Zai haƙura ya zauna da yunwa don ya ga ya gamsar da talakawa, ya gamsar da al'umma. Amma yau galibi mutane ba haka suke jagoranci ba. Za ga mutum yana matsa wa talakawa, yana danne talakawa, yana tsaurara musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jagoranci wannan al'umma tawa bai sassauta musu ba, ya tsananta musu, sai Allah ya tsananta mai. In dai kana jagoranci al'ummar nan baka tausaya mata, kana tsananta mata, to ka tabbatar Allah ba zai ma sassauci ba. Amma idan kana da sassauci kan al'umma, ko da babin kasuwanci ne, ko da babin kasuwanci kake sassauta ma mutane, idan ka so kaya kana samun yan riba ka gwargwadon hali, kana tausaya mutane, dalilin wannan sai Allah ya baka gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani bawan Allah dan kasuwa ne, yakan sanya wa mutane bashi, sai ya ce ma yaran shi da ke zuwa amsar bashi, ya ce duk wanda kuka je amsar bashi wajen shi, ya ce baya da kuɗi ko baya da ikon ya biya, ku jinkirta mai. Yana sassauci, yana tausaya mutane. Wata rana da ya mutu, sai Allah madaukakin sarki ya ce ni ne na hi cancantar tausayi da rahama sama da kai. Kana tausaya ma bayina, ni na hi cancantar da rahama sama da kai. Da haka ka je, faqad afautu anka, kai ma ka je ka ɗauki gidan aljanna, na yi maka afuwa.
Saboda haka musulmi ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyaukyawan koyinka. Kana da ɗabi'a mai kyau, kana mu'amala mai kyau. Idan za ka yi magana, ka ga yi magana ta ƙwarai. Talaka ne ya zo neman bashi wajenka, kana da baka so ka ba da, sai ka yi magana mai kyau. Muna fahimta? Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adhan. Magana da za ka yi mutum ta alheri yahi bakar, yahi ka bashi sadaka din, ka taimaka mai, amma ka gaya mai maganar banza. Shi kai kullum ba kada, kai kullum ba kada. Ko ka aza kuɗin nan uwar ice ce gare ni mai aiwa min su gida, ko ka aza mashin ce gare ni ka amshi ga su. Kaga wannan kada ka bashi, kai mai maganar ƙwarai, yahi mai sassauci. Shi yasa Allah ya ce lanfaddu min haulika, da mutane za su tarwace ma, sai ya ce fa'fu anhum, kai musu afuwa. Ma'ana in kana zama da mutane dole sai da afuwa. Wani zai taka haƙƙinka, wani zai ma ba daidai ba, wani ma zai maka mummunan zato. Ganima aka zo aka samu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka duba sai ba su ga ba ko wani takobi ne ko wani abin da sai suka ce ba wai suna munana zato ba ne ga Annabi, a saboda suna ganin shine jagora yana iya abin da ya ga dama. Sai suka ce watakila Annabi ya ɗauke ta, ba wai a babin zargi ba, a suna ganin saboda shine jagora. To Annabi kenan fa sallallahu alaihi wasallama, to kai kuma balle a babin zargi. Za ka zo misali wani mutumin kirki ya zo ya ganka ya ce to na hudda zakka ga miliyan 1 ka raba ma talakawa. Miliyan 1 ya bayar. Wani lokaci kai ba za ka ɗauki komi cikin ka ba su, sai wani ya ce wallahi ya ji labarin miliyan 2 aka ba shi. Dole sai ka yi haƙuri da su, za su tugume ka, za su kai maganganu iri-iri. Wani lokaci za ka yi wani abin da ba za su fahimci fassarar shi ba. Da haka dole in kana musamman kana jagoranci sai ka ainihin yi haƙuri da mutane. Sannan sai Allah ya ce ma Annabi wastaghfir lahum, ka roƙa musu gafara. Bayan ka musu afuwa, ka roƙa musu gafara kuma. To haka ya kamata ka zauna da mutane. An munana ma sai kuma ka gyara musu. A lokacin Umar bin Al-Khattab, ka dubi duk zahin Umar. Wata rana kawai yana zaune sai ga wani ya, shi wa mutumin yana ganin cewa ma yadda yake fahimta ba zai iya ganin ma Umar ba sai ya biyo ta hanyar wani. Sai ya nemi wani cikin dafitocin Umar, cikin masu shawarar Umar, ya ce ka kai ni wajen Umar. Da ya zo ya ga Umar, ya ce ma Umar kai azzalumi ne, baka ba mu haƙƙin. A lokacin Annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallama, akwai almu'allafatu qulubuhum, wanda kamar ana lausa zukatansu don su riƙe musulunci. Annabi yana ba su kyauta. To shi wannan yana cikin su, kawai shi ya aza wani haƙƙi ne ɗorarre, tunda Annabi yana ba su, to ko Umar ma da ya zo sai ya ba su. Ya ce ma Umar baka ba mu haƙƙin. Umar ya ɗau zahi, yayi zahi. Sai shi wannan da ya kai sai yake ce mai, sai yake karanta wa Umar aya, ya ce Allah yana cewa wal afina anin nas wal kadhimina al ghayz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. Ya ce ya amiral mu'minin, ya ce wannan jahili ne, jafa'i ne da shi. Ya ce fama tajawaza Umaru, Umar bai huce wannan aya din ba, kawai sai ya huce. Wa kana waqafan inda kitabillah. Umar in an sha mai aya bai tsallakawa. Amma ɗalibai yau ya suke? In ka sha mai aya a Bakara, shi kuma sai ya dira Nisa, ya dira Suratul Nisa, sai ya jawo mata. In ka ja hadisi a Tirmizi sai ya kama na Bukhari. Ma'ana duk inda ka shiga sai ya samu mahita. Ma'ana suke cewa wai akwai wanda ko ya nitse a ruwa kan shi ba zai ɗanyi ba. Haka waɗansu ɗaliban suke. To ya zamanto in ka yi laifi ko wani abu ya faru, da an ja ma aya waqaf ka tsaya. Wannan ita ce ɗabi'ar magabata. To bayan haka kuma sai ka dinga roƙa musu gafara. Annabi haka yake. Ka dubi ya zo yaƙi, aka hwasa mai kai, aka karye mai haƙori, amma yana addu'a, yana ce Allah ya gafarta musu, ba su sani ba ne. Allah ya gafarta musu, ba su san cewa, ma'ana ba su zuwa yanzu ba su san matsayin Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa shawirhum fil amri, kuma ka dinga shawara da su. Ma'ana idan aka zo za a zartar da wani abu, kana da ɗalibai, kana jagorancin su, kana shugaban, kada ka ce kai a matsayinka na malam ko a matsayinka na shugaban ƙungiya ko a matsayinka na liman shawarar kowa ba ta da unhwani, sai dai shawarar ka kai. Annabi wahayi ake sabko mai. Wata rana aka zo wajen tsarin yaƙi, ya ce wane eh tsaya nan, wane tsaya nan, wane tsaya nan. Sai wani sahabi ya kalli tsarin, ya ce ma Annabi wannan wahayi ne ko kuma ijtihadin ka? Annabi ya ce ba wahayi ba ne, ijtihadi. Ya ce to in mun tsaya nan kahirai za su halaka mu. Shikenan sai Annabi ya ce a canza. Wa shawirhum fil amri kenan. Amma idan ya zamanto kai kana jin tunda kai ne malam, tunda kai ne liman, tunda kai ne shugaban ƙungiya, ba a karɓar shawarar kowa, to zaka gadar da matsala cikin tahiyarka. Saboda mutane ba dabbobi ba ne, dan adam yana da wani abu.
Yadda kake da hankali haka yake da hankali, yadda kake mutum haka yake mutum. Kasancewar kana malami, ba malam aka aiko ka ba, karatu ne kai. Allah ne ya ga dama ya baka wannan baiwar. Shi ma yana da wata baiwa wadda Allah ya bashi wadda baka da ita. Wani lokaci jahili wanda bai san komai ba zai iya ba da shawarar da har malami ya mutu ba zai iya kawo ta ba, saboda ko wanda yana da gogewar rayuwa, musamman idan kana matashi. Shi dattijo ne, ya goge rayuwa, ya ga fari, ya ga baki, ya ga kwamarci, ya ga takwasara. Kai kuma kana ganin a karatu ne da kai, amma baka da gogewar rayuwa. Sai ya baka wata shawarar da watakila har ka gama karatun naka ba za ka iya kawo wannan shawara ba. Sai Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka bayan sun ba da shawarorin, amma ka riga ka yanke cewa kaza za a yi, ka ɗauki niyya kan kaza, fatawakkal ala Allah, to ka zartar da abu, ka dogara kan Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah madaukakin sarki yana son waɗanda suke masu dogaro. A nan ya kamata mu kwana. A gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi babu tarkil jahri bi bismillahir rahmanir rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.